Institute of Chartered Accountants of Nigeria has confirmed its total support to one of its members who was turbaned as Oshiozoya I of Edo Community in Kano by His Highness Deacon Fred Edozele Akibe, the Onogie II, Sarki Edo of Kano. The confirmation was made by the association chairman of Kano branch, Jamilu Abdullahi Daihur, while briefing newsmen shortly after an event that held in Kano, aiming to congratulate the newly turbaned Oshiozoya I, Alhaji Kadri Muhammad. Jamilu Abdullahi Daihur pointed that the celebrant was a man of many principles and characters that lead him to the success. Expressing his appreciation and happiness to the Highness Deacon Fred Edozele Onogie II, Sarkin Edo in Kano, for his kind gesture and high expectation on Kadri Muhammad. He also hinted that the association is ready to help people of Kano, saying the association is facing a challenge of permanent site.
Insha Allah, kamar yadda na ce mu aka ba, eh lalle mu aka ba, kuma insha Allah za mu yi ƙoƙari mu ga mun tabbatar ya sauke nauyin da ya rataya a wuyansa. Dama ba wai hakan nan kawai aka ɗauko shi aka bashi ba, sai da aka tabbatar da cewa mutum ne mai hidimta al'umma da al'ummar da yake tare zaune da su da kuma ainihin al'ummar da ya fito daga cikinsu. Ya duk da dai ba mu daɗe da hawa kan kujerar shugabanci ba, amma dai alhamdulillahi wannan kujera da muke a kai yanzu a wannan lokaci, mun yi kuduri aniyar tallafawa al'ummar jihar Kano ta ɓangaren da muke da ƙwarewa a kai, wato shine ɓangaren accounting. In Allah da za mu yi ƙoƙari mu ga duk abin da suke da buƙata ta ɓangaren mu za mu yi musu. Haka mambobin mu su ma in Allah da za mu yi ƙoƙari mu ga mun yi ƙoƙarin samar musu da walwala da jin daɗi. Ba ka rasa matsaloli. Wannan cibiya tamu ko wannan ƙungiya tamu tana da irin nata matsalolin. Matsalolin da muke fuskanta ba wasu matsaloli ne masu yawa cancan ba, amma dai muna da matsaloli na rashin gurin zama, wato na dindindin. A inda muke zaune a yanzu, muna zaune ne na wucin gadi. Gwamnatin jihar Kano ta ba mu aro, muke zaune a cikin ɗakin karatu na Murtala Muhammad Library, wato Murtala Muhammad Library Complex da ke Ahmadu Bello Way. So ɗaya daga cikin matsalolin da muke fuskanta kenan. Sai na biyu kuma muna fuskantar matsaloli ta wajen al'umma, musamman 'yan asalin jihar Kano da ba sa son shiga cikin wannan tafiya tamu, kuma abu ne wanda yake an zo an buɗe shi ne don mutanen Kano.
Dr. Asiya Balaraba Abdullahi Umar Ganduje has this to say.
Ya shugabance mu a ƙungiyar mu ta Institute of Chartered Accountants na Nigeria, kuma shugaba ne a al'ummar su na mutanen Edo. Ku shaida ne yau ga yadda mutane suka fito suke taya shi murna. Idan ba mutumin kirki ba ne, lalle ba za ku ga irin wannan mutane a gurin ba. To alhamdulillah, dama mu Kano tumbin giwa ne, ko da me ka zo mun fika. Mu mutane ne masu cike da ɗimbin alkhairi, kuma kullum mu hannun mu buɗe yake, muna gayyatowa kuma muna riƙe al'umma kala-kala daga duk sannin da suka fito na duniya. Saƙona gare shi ne za mu ci gaba da mishi addu'a, saboda shugabanci yana zuwa da ƙalubale. Amana ce aka bashi na ya kula da al'ummar da suke ƙarƙashin shi. Saka za mu ci gaba sa shi da addu'a, Allah ya taya shi riƙo.
Honorable Imono P. Inusa is a politician, also an educationist, described the event as a historic milestone event.
Yes, we are. You can see the smiling faces around us. Today is an event of one of our own that was given a chieftaincy title. He is Osiozoya One of Edo community. Honestly speaking, this boy has demonstrated, the chief has demonstrated a very high spirit of togetherness. And he has done a lot of things that most of the community call on him, he will respond positively. And he doesn't quarrel with anybody, smiling faces always. And in short, the chief merit it.
Another personality man who graced the occasion described the event as commendable one.
Ordinarily, I'm not supposed to be here today.
You know why? I say na make person no come my house o. I dey tell una now. Today is my birthday.
The question with the big, big, you don already come.
Ordinarily, I'm not supposed to be here. But because of he came to my office and told me, "I want you to be here." That's why I'm here. He's a man of, I don't know, no, people na sabi English o, you know say me no dey grow goat. He's a man that have respect. He's a man that is thorough. He works hard.
A traditional ruler from Edo State, Engineer Alhaji Muhammad Sardauna, who has a title of Egemeyere and also a title of Alogenme, has described the historical background of the celebrant, who said he is a man of everyone.
Kadiri Muhammad wanda yake karɓar sarauta yau, daga yaro muke tashi tare. Ga gida malami wanda yake koya mu karatu, ga gida babanshi. Saboda malami wanda yake koya mu karatu, ƙanin babansa ne a lokacin. Muke zama a kauye a can Edo garinmu. Muke tashi daga Edo muke zauna Kano tare. Kowa yake fara rayuwarsa. Alhamdulillah, yau gari wani waye yau. Allah ya ba mu abu ne mu zo nan ma Kano, mu samu albarka na Kano. Alhamdulillah, alhamdulillah.
Traditional rulers, business people, educationists, both men and female across the state were in attendance and they congratulate him. When responding, the Oshiozoya I of Kano, Alhaji Kadiri Muhammad, expressed his happiness to the people who attend the occasion.
This today, e become a global activity. I really appreciate and I thank everyone who come to celebrate with me on this occasion. And I wish them all safe journey as they return back to their destination. Yes, my greetings to the Kano Emirate through the Enogie of Edo, Sarki Edo Kano. I don't have the right to greet them directly, so I'm greeting them through the council that I'm representing.
It has been Abubakar Muhammad reporting for Al Sababa TV from Kano.